Yayin da shari'ar zaɓen shugaban ƙasa Tinubu da masu hamayya suka shigar ke dabda zuwa ƙarshe, babban mai shari'a na ƙasa ya musanta cewa ya yi magana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan wannan shari'a, wanda ya martanin cewa babu wani mutum da shari'a za ta goyi baya, illa wanda yake da gaskiya kaɗai. Masu fashin baki kan harkokin tsaro da na zamantakewa sun ce duk lokacin da mutanen ƙasa suka matsu suka ƙara matsuwa, to kuwa muddin gwamnatoci ba su kawo ɗaukin sauƙi ga jama'ar ba, akwai yiwuwar ƙaruwar ayyukan laifi da gwamnatocin suka ɗaura aniyar yaƙa tsawon shekaru. Wasu mabiya jam'iyyar APC a jihar Jigawa da ke hamayya da tsohon gwamna sun ce tun da yaran tsohon gwamnan su ne suke rura wutar yaƙin bakan tsakanin juna, to ga fili ga mai doki, mai ragon bara shi zai kaya. Kuma idan ana maganar PDP, babu wanda ya ji daɗin ta tamkar dai tsohon gwamna Badaru, sai ko mai ita Alhaji Sule Lamido. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Hamar Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke bewa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yadda aka taho kusan gabar ƙarshe a shari'ar zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyun hamayya da waɗanda suka yi musu takara suka shigar, bisa rashin yarda da sahihancin zaɓen. Yanzu haka dai babban mai shari'a na ƙasa Olukayode Ariwoola ya musanta labarin cewa ya yi magana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta hanyar wayar hannu kan shari'ar da ake gabatarwa ta zaɓe. Wannan zargi da ya tilastawa mai shari'ar bayyana wa duniya cewa ma'aikatar shari'a ba ta da wani shiri ko kaɗan na taimakon ɗaya daga cikin mutane ko jam'iyyun da waccan shari'a ta shafa, illa dai gwargwadon hujjoji da gaskiyar da ta bayyana a gabanta. Jawabin hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran kotun koli Dr. Festus Akande ya fitar, wadda ya musanta wancan zargi da cewa labari ne kawai mara tushe da makama. Tuni dai lauyoyin masu ƙara da waɗanda ake ƙara suka kammala gabatar da hujjojin ƙorafi da kariyar kansu, shari'ar da a nan gaba kaɗan ake tsammanin za a yanke hukunci ko dai na kora ko kuma buƙatar masu hamayyar ta biya. Wannan dai ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin da masu hamayya ke zargin bata zo ta halarci can zaɓe ba ke ci gaba da wanzar da ƙudurorinta da ma waɗanda ake zargin cewa ta gada ne daga tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Buhari. Musamman ma dai batun janye tallafin man fetur da ƙara masa kuɗi, da shine labarin da ya fi saura shahara. Kan haka ne ita ma jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi zargin gwamnatin APC da laifin cutar da 'yan ƙasa ta hanyar wancan ƙarin farashi, kamar yadda ke kunshe cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa maimakon gwamnatin tarayya ta mayar da hankali wajen kawo sabbin hanyoyin kyautata rayuwar mutane da tsarin dawo da su cikin hayyacinsu da suka daɗe a wahale, amma sai gashi abin takaici sai ƙaro abubuwa na tsawwalawa suke daɗe. Haka kuma ya ƙara da cewa wannan ƙari na naira 617 ba abin yarda ba ne balle ya ɗore, matakin da zai ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ya fayyace a sashi na 14 ƙaramin kashi na biyu da ke cewa babban aikin gwamnati shine ta kula da walwala da kuma jin daɗin mutanenta, wadda maimakon hakan ma sai gwamnatin ta ƙara rikita lissafin kowa. Ko da ɓangaren majalisar wakilan ƙasar nan ma dai ganin irin matsi da rudanin da al'ummar ƙasar suka shiga ta dalilin ƙarin man, ya sa guda daga cikin 'yan majalisar miƙa buƙatar cewa gwamnatin tarayya ta janye wancan ƙari na man fetur daga naira 540 zuwa 617, al'amarin da ya sanya mutane suka ji kamar sun faɗo daga sama sun zarce rijiya, wato dai ana kukan targaɗe sai gashi karaya ta bullo. Ko da yake a lokaci guda majalisar ta yi watsi da wancan kuduri tun ma kafin a je ko ina, bisa hujjar cewa ba daidai ba ne majalisar ta shiga hurumi da hukuncinsa yana hannun 'yan kasuwa, tun da tuni har ma an samar da dokar da ta ba su waccan dama. To sai dai majalisar ta ce za ta binciki dalilan da suke sanya hauhawar farashin man fetur ɗin a gufi a gufi. Ko da yake kafin hakan tuni dillalan man fetur na ƙasa masu zaman kansu wato IPMAN ya cewa a tasu fahimtar lamarin ya faru ne sakamakon tashin dalar Amurka a 'yan kwanakin nan, baya ga karuwar kuɗin kowane gangan ɗanyen man fetur a kasuwar duniya. Har zuwa yammacin yau dai sai ɗan Najeriya ya ba da kuɗin ƙasarsa naira 820 zuwa gaba kafin a bashi dalar Amurka guda ɗaya. Shin ko waɗanne dalilai ne ke kawo faɗuwar darajar nairar warwas da ke shafar kowa da kuma komai ɗinsa?
Tambaya ce da na miƙa ta ga shugaban sashen tattalin arziki na Jami'ar Tarayya da ke Dutse, Dr. Ibrahim Muhammad Adam.
To, abin da ke faruwa shine, zahirin gaskiya shine, yawanci zaka ga in ka kasa kashi 75 zuwa 80 abubuwan da muke amfani da su a cikin ƙasar Najeriya, zaka ga cewa abubuwa ne da muke siya da ƙasar waje. To kuma in dai har zaka dogara da ƙasashen waje, ya zama kayan su zaka rinka siya, kama daga abinci zuwa abin sha zuwa abin hawa zuwa abubuwan da ake amfani da na gine-gine da sauran abubuwa. Sari ana kawo su ne da ƙasar waje. To dole zaka ga darajar naira tana karewa, domin sai ka sayi dala kullum tana hawa akan naira. Ka saya, ka je ka siyo kaya a ƙasar waje a dala, sannan kuma ka zo, to dole abin da ka fi nema, wanda mu dala din muka fi nema, abin da muka fi nema dole sai ya zama cewa yana ɗagawa, yana samun daraja fiye da kuɗin mu. Da misali a ce mu muna duk wani abu muna sarrafa shi, abubuwan da muke buƙata yawanci muna buƙata su, amma muna iya zuwa mu exporting, mu sai sayar a waje, to da naira mu za su rinka ba tana samun daraja. Saboda haka yasa kullum zaka samu ake cewa ana samun inflation, hawan farashi ko da yaushe, abubuwan yana ƙara taɓarɓarewa.
To yanzu idan na fahimta a bayananka, kamar Najeriya bata ɗauki hanyar fita daga irin wannan hali da ake kuka da shi ba kenan, an kalli rashin fitar da kusan mafi yawan abubuwa shigowa da su ake yi?
To gaskiyar magana shine in mun ɗauka ma muna zamewa, domin duk abin da za ka yi in dai har kana da gaske kake, to ya zama cewa ka ba da himma. Amma za ka ga cewa yawanci ana samo tsare-tsare na domin a farfaɗo da harkar noma, farfado da harkar kere-kere da ma farko da harkar masana'antu, amma yawanci kuɗaɗen zirarewa suke, ana wakacika tashi ana rabe su. To kaga ai ba za a ci gaba da samun matsala. Inda a ce abubuwan tsare-tsare da gwamnati take bujurowa da shi, a ce za a yi tsakani da Allah, masana'antun mu sun farfado, abubuwan da muke buƙata a cikin ƙasar nan ana yin su, ya kaga importation mu zai ragu, sai da ma mun exporting, to za a samu ci gaba. Amma corruption yayi yawa. Amma dan Najeriya ba zai yanke tsammani ko kuma ya ce a'a ya fi dare, a'a, muna sa rai abubuwa za su daidaita, amma sai fa idan an samu canji.
Dr. Ibrahim Muhammad Adam kenan, shugaban sashen tattalin arziki na Jami'ar Tarayya da ke Dutse. Tun dai masana ke fayyace cewa babu wani sashi ko ɓangare da za a taɓa farashinsa ya shafi rayuwar kowa kai tsaye kuma cikin gaggawa irin farashin man fetur. Kamar dai da a cikin 'yan kwanakin nan babu wani zance gurin mutane fiye da ta yaya za a samu kuɗin abinci. Tun da tuni an bar maganar hawa mota ko ta tafiya mai nisa matuƙar ba kamawa ta ba. Kamar dai da kowa ya sani, farashin abinci a cikin 'yan kwanakin nan na neman gagarar dubban mutane. Illa 'yan kalilan da suke samu suke ciyar da iyalansu a cikin sauƙi. Shin ko ina illar barin al'umma a irin wannan hali na matsi da kusan kowa ka gani na neman fita a hayyacinsa? Tambaya ce da na miƙa ta ga mai sharhi kan lamuran tsaro da zamantakewar yau da kullum, Dr. Yahuza Getso. Ya kuma jero abubuwa guda takwas da lamarin yake haifarwa.
Abu na farko, za a samu gaba da matsalar hauhawar farashi na ababen hawa waɗanda ake tafiya kasuwanni, wanda hakan zai haifar da abu na biyu, tsadar abin da za a saya ko za a so. Abu na uku, zai sanya iyaye cikin halin ƙaƙa na kayi wajen kulawa da ɗawainiyar 'ya'yansu, wanda hakan zai iya sanya wasu daga cikin yaran su shiga cikin barazanar da za ta iya haifar da saka su a cikin abin da ba shi kenan ba. Abu na huɗu, damammaki na cin hanci da karɓar rashawa wanda ya tasiri mai yawa akan al'amuran tsaro zai ƙara faɗaɗa. Sannan abu na biyar, za a samu yiwuwar fasa ƙwauri na saidawa mutane abubuwan da ba su cancanci a sai da su ba, ba tare da mutanen sun bincika sun gane menene ya cancanta ko bai cancanta ba. Abu na shida, za a samu ƙaruwar laifuka na fasa shaguna, ƙwacen waya da satar ababen hawa da satar abinci da sauran makamantansu. Abu na bakwai, zai sanya magidanta cikin halin da ba da damar shigowar masu laifi a cikin al'umma ba tare da an iya tantance masu laifin ba ne. Abu na takwas na ƙarshe, zai iya haifar da kawo ruɗani wanda zai sanya ana iya samun zanga-zanga a ƙasa ko tawaye, ko kuma a yi tawayen ta fuskar ɗabi'a ba lalle ta fuskar aiwatarwa ta zanga-zangar gaba da gaba ba. To wannan abubuwan guda takwas su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ka iya faruwa in an samu yanayi irin wannan, wanda duk da barazana matuƙa ga al'amarin da ya shafi tsaro. Shawara ga mahukunta, akwai buƙatar su gaggauta fito da sababbin manufofi waɗanda za su samar da walwala ta tattalin arziki yadda zai ba wa talaka dama na yin abin da ya kamata domin ya samu sauƙi da raɗaɗi na kai tsaye. Abin nan da ake cewa maimakon ka bani kifi gara ka gaya min inda zan je in kama kifin da kaina.
Sannan abu na biyu, shugabanni su ji tsoron Allah da dukkanin talakawan ƙasa, saboda kowa na da irin gudunmuwar da yake bayarwa.
Dokta Yahuza Getso mai sharshi kan lamuran tsaro da kuma zamantakewar yau da kullum kenan. Kamar da yadda kuka ji tun a farkon wannan shiri, jam'iyyun hamayya da waɗanda suka yi musu takara ba su amince cewa APC da shugaban ƙasa Tinubu sun ci zaɓe ta sahihiyar hanya ba. Kamar yadda mabiyansu ma ke cewa, kuma dai mai APC za ta yi wa 'yan ƙasa magana ce ta nasa ya kasayar. Amsar hakan za ta zo ne cikin kalaman Kwamarar Umar Ɗanjani.
Mutane da yawa waɗanda suka yi ta gargaɗin 'yan Najeriya da musamman 'yan Arewa cewar kada su kuskura su zaɓi Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Ba su ji ba, suka karɓi kuɗi, suka karɓi taliya, suka je aka dangwala mai ƙuri'a, aka yi cinikinsu. Kuma kullum ina faɗa, ba shi da bambanci da mutumin da zai je kasuwa a Shuwarin ya je ya ajiye kajinsa, mai siya ya zo, kaji na can gefe ana cinikin kajin da mai siya da mai siyarwa. Idan mai siyarwar ya siyarwa mai saya, mutumin zai kwashi kajinsa ya tafi da su gida, ya rage nasa. In ya ga dama ya yi ta dukansu, in ya ga dama ya danne ya yanka, in ya ga dama ya basu da yunwa. To haka 'yan Najeriya suke yanzu a ƙarƙashin mulkin Tinubu.
Kwamar, kana ba da misalin da mai sauraro zai ce bai fahimta ba, me ya haɗa 'yan Najeriya kuma da batun kaji a kasuwa da makamantan irin wannan misali da kake bugawa?
Abin da nake nufi shine, ka san wato idan ka tashi ka mallaki abu, shine ne ma kwatance da kaji. To haka 'yan Arewa suke. Ciniki ne aka yi da gwamnonin Arewa, a cikin kuɗin suka siya wasu taliya, suka ba wasu ɗan wani abu. Saboda haka Tinubu a matsayinsa da ya yi ciniki, tun da ciniki ya yi, ai kaga a jihar da aka haife shi Osun ba su yarda da ciniki ba, suka kada shi zaɓe. Jihar da yake ya yi gwamna a Legas ba su yarda da ciniki ba, amma a Arewa da talauci suka karɓi wannan kuɗaɗe suka dangwala wa Tinubu.
Amma Kwamar, wani fa zai ce zargi kuke yi kan cewa an karɓi kuɗi. In an kalli yadda zaɓen ya kasance, kusan mutane sun yi addu'a ne sun kuma zaɓi abin da suke ganin ya fi musu.
Duk abin da ake nema a matsayin shaida na an raba kuɗi, an raba atamfofi, an raba taliya, ba abin da bamu da shi. Babu maganar zargi. 'Yan Najeriya, 'yan Arewa siyansa aka yi. In ba haka ba, babu ta inda za a yi Tinubu ya ci zaɓe a Jigawa, zai ci zaɓe a Borno, ya ci zaɓe a Zamfara. Ta ina aka da kai a Lagos, aka da kai a Osun, aka da kai a Kaduna, aka da kai a Kano, a ce wai ka ci zaɓe? Sam sam, ina tabbatar ma da cewar da maguɗi da raba kuɗi su ne abin da suka yi tasiri a zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa.
Kwamrar Umar Ɗanjani na jam'iyyar PDP kenan. To sai a iya cewa ra'ayoyin masu hamayyar ya rabu kashi-kashi, inda wasu ke sukar gwamnatin, wasu kuma ke cewa ya yi wuri a fara sukar gwamnatin da bata cika kwana 100 ba. Ra'ayi kenan na Sardauna Yaro Elema na jam'iyyar APGA, duk da ya ce shi ɗin ma dai a dejira duk wanda ya ce kowa ya bi jam'iyyar APC, lokaci ya zo da zaka ga kowan yana dawowa ba tare da an kira shi ba.
Yayin da duk sabon abu ya zo, haja ce ta zo, baka san yadda ta zo da shi ba, me yake ƙunshi a cikinta, dole ne sai ka zauna ka ga an fasa ta, an fito da tsarin, a nan za ka ware mai kyau da mara kyau.
Yanzu an fasa ta ne, kun ga me yake ciki?
Har yanzu ba a fasa kuma ba a shiga cikin zahirin abin da yake, domin yau in aka yi magana a Najeriya aka ce babu minista, kaga ba abin da za ka ce a game da maganar gwamnatin tarayya, domin kuwa duk abin da zai faru dole directors da waye ba su ba ne, ministocin su ne jagororin wannan abu.
Yanzu masu magana akai kamar sun ci sabula ko sun yi gajen haƙuri kenan.
A halin yanzu duk wanda ya san gwamnati, ya san yadda ake tafikar da gwamnati, in ka fito yanzu ka ce wannan abu ya faru, a ba haka ba. Yanzu magana kawai da za ka yi akan a tattare da gwamnati shine magana tsaro, magana da ba zancen aiki za ka yi ba, yaya aka shirya aikin, to shine abin da kake da dama da kai. A yanzu duka abubuwan da kake gani a cikin gwamnatin daga jiha har federal level din, to ba a fara komai ba. An karɓi gashi, magana da za a shine fetur wanda ya taba kowane, hatta dan jinjiri abin ya taba shi. To ba gashi, to ai shi da ya zo cewa yi wannan magana ce ta tsohuwar gwamnati, domin tun lokacin da ya hau kan karagar mulkin, tun da nan da ake tsantsar shi bismillah ya karɓi mulki, cewa to fa ni na rushe, domin wannan shi na samu a ƙasa na rushe. To kaga wannan ba za mu ce ko aikin sa ba, sai dai lahirin tsokacin da za mu shine ya nuna mana cewar abin da yake gaya mana lokacin kamfen da yake cewa ni zan dora daga tsohon shugaban kasa. So kaga wannan da irin matsalolin da aka samu akan To shine ya haska mana kamar to nan ɗin zai dora.
Kun cika alƙawari kenan?
Ya cika alƙawari, ya bi abin da zai. Saboda haka muna abin da muke addu'a kai, mu yan adawa mun zura ido, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Irin wayannan abubuwa in suka taso dole mu fito mu gaya talakawa kuma mu nusar da talakawa irin abubuwan da yake fara. Amma dai in dai har ya ce zai dora, to kurakuran da muka fara gani yanzu, duk wani inda talaka yake, daga ko ina yake, duk saƙon da yake da lungun da yake. Shi fa yanzu wannan gwamnatin fa ba aiki da rana fa, da safe da rana bacci ake, sai dare za a yi aikin da za a yi. Waye gari kawai ka tayi da kanka danka ka ji ana ma waya ana cewa wai an yi kaza, an yi kaza. So saboda haka mu abin da muke kira ga magoya baya ko kuma talakawan Najeriya su tashi haikan da mun gaya musu, suna cewa ai kowa ya bi, kowa ya bi. To yanzu kabin da ka dawo, kafin ma a ce ma ka dawo, za ka dawo.
Sardauna 'yan leman na jam'iyyar APGA kenan. Daga wannan sai mu daga fagen siyasar jihar Jigawa da ake ci gaba da yin ta tsakanin masu kare muhibbar tafiyar tsohuwar gwamnati, wadda ake ganin ita ce mata na saƙon haifar gwamnatin Malam Umar Namadi. A wannan karan ma dai bakuncin karamar Jahun muka karɓa, wadda ke cewa tunda magoya bayan tsohon gwamna sun dage sai an ci da buɗe wutar kalamai. Tunda dai sun san in ma maganar PDP ake, babu mutumin da ya ci moriyarta kamar tsohon gwamna Badaru Abubakar, in ba Alhaji Sule Lamido ba.
Yaran tsohon gwamna da suke cewa wai akwai wasu da suka yi PDP, suke cewa wai sun zo yanzu su ƙwace musu mulki, to muna so in sanar da shi, ku kuke jawo mai gidanku magana. Du Jigawa idan ka cire Sule Lamido, ka cire Ɗanladi Sankara, babu wanda ya Badar cin moriyar PDP a Jigawa.
Ma ina Badar ya yi PDP?
Ita ta kawo shi kujerar, da bai yadda ba gwamnan PDP na APC ba zai ci ba. Saboda haka Badar aka kawo shi kuma ya riƙe yaran su, ya taimake su, ba abin da bai musu ba, kuma shi ya ba da gudunmawa riƙe jam'iyyar PDP, gudunmawa da ya ba su, duk abin da ya musu yana nan rekod a gurinmu.
To kuma an ce ya taimake ku, duba da ya babba ku damammaki musamman a gwamnatin nasa shi tsohon gwamna Badar.
Ina gaya ma, mu abin da muke gaya musu, suna tsokano man magana, sai an faɗa ta musu ciwo. Dujigawa ba wanda ya Badar cin moriyar PDP in ka cire mutum biyan nan. Saboda haka wani yaron sama ya zo yana cewa wai wani yayi PDP. Da wannan ma nake riƙon uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa, tunda an fara ruhe jam'iyya gaba ɗaya, ku ruhe har state, har local government, har mazaɓu, domin ba su da amfani su.
Amma kai da ba dan jam'iyyar PDP, me na shiga garin daman ka da abin da ya shafi wata jam'iyyar?
Ba PDP ba, APC na ce. Tunda an fara rushe, a rushe duka, tunda shugabannin sun sauka, a rushe a sake zaɓe, domin wa'annan ba za su iya ba. Suna kallo lokacin da aka higa rigimar jam'iyyar ta lalace, ana ta rikici, amma ba su taɓa zama da wasu sun rarrahe su a zo a gyara nan ko a cewa suka yi ba ruwansu, haja suke nema. Idan ka zo da kuɗi ka ba su kuɗi su baka layi, in baka da kuɗi ka ja da baya. Haka Ba wani zargi, abinda suka yi muke faɗa.
zargi kake yi?
Saboda haka mutum wani ya zo ya mana gilli ko wani ya yi PDP a Jigawa, mu mun san abin da muka yi, mu muka yi Malam Umar Namadi, kuma Allah ya sani, kuma shi ma ya san gudunmawar da muka bashi.
Kuma shikenan tun yanzu sai ku fara goranta masa cewar
Ai ba mu muka gora manta mar ba, masu zuwa suke, yaran tsohon gwamna ne suke so sai sun dawo bayan mun fatattake su sun bar gun, kuma yanzu suke ƙoƙari su dawo suna cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza. To bilahi kun ci iya raban ku, kuma wayannan ma kwamishinonin da aka sako su muna nan wallahi sai an cire su.
Waye ya sako?
Ban san ta ina suka shigo ba, amma wannan na kwamishinonin na wallahi sai an cire.
Za ku ja layi da shi da ku da gwamna Umar Namadi dan
Dama layi a shata ta tsohon gwamna, saboda haka an shata layi, rashin haƙuri ne da rashin zuciya ke an kore su sun ki tafiya, kuma ba za a yi da ku ba.
Amma idan ka faɗa haka wani zai ba za ku ƙyale shi ya yi kiɗansa ya rawarsa shi kaɗai.
Gwamna namu ne ba nasu ba ne, tsohon gwamna ne nasu, tsohon gwamna ne nasu, mu sabon gwamna ne namu.
gashi kuna jayayya da
Suke so sai sun dawo sun mamaye wannan ma ya zama nasu, kuma babu rabon ku, kun ci iya rabon ku. Duk wata kitimurmura da za a kulla mun sani, kuma magana mu daga kafa ma babu. Malam Umar Namadi, Allah ya saka ma da alheri. Kana da kuma
To amma shi baka gani yana kallon kamar har yau har gobe yana tare da tsohon gwamna, duba da yana ganin duk tafiyar ɗaya ce, so ake a kai Jigawa tudun mun tsira.
Ai ba laifin mu ba ne, laifin sa ne. Me yasa yayi mugunta?
Karamar Jahun na jam'iyyar APC kenan. Daga layin yabo kuwa, Bello Garba Aliyu Wali muka jiyo yana mai yabawa sabon kwamishinan ayyuka kan wani zagayen ayyuka da ya kai, wanda ya ce hakan wani haske ne da ya bayyana tun da wuri na irin nagartar kwamishina.
Musamman mai girma kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, Injiniya Gambo Sha'ibu Malam, an dasa ƙwarya a gurbinta, domin mutumin nan daga rantsar da shi ya tuba babbar rigarsa, ko esin ofis bai sha ba, ya fara tunanin cewa ta yaya za a inganta rayuwar al'umma, musamman a wannan gwamnati.
Wai da yayi mai kenan har kake masa wannan kirarin haka?
Ai mai girma sabon kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, Injiniya Gambo Sha'ibu Malam, ƙwararren injiniya ne na duniya, yana ɗaya daga cikin injiniyoyi na duniya wanda duniya take ji da su, wa'annan aka yarda da ingancin su.
Shine wai wannan aikin yayi da har kake
To daga fitowarsa ya tashi ya fara zagaye-zagaye akan ya ga menene abin da ya shafi ministansa ya samu matsala, kuma wanne ne yake kan daidai, wanne za a kara masa kaimi. Mutumin nan a jiya ya fara zagaye wannan jihar tamu gaba ɗaya, inda ya fara daga karamar hukumar Kyawa ake shimfiɗa ayyukan alkhairi, musamman gadoji da muka ga ana shimfiɗawa. Ya je ya taɓa ya gani da idansa, ya tabbatar cewa ana aiki mai inganci. Wannan ta tabbatar wa al'ummar Jigawa cewa mai girma kwamishinan ayyuka aiki ya zo, kuma da yardar Allah dukkan wani abu da zai ya kawo ci gaba a wannan jiha, domin tun a baya ma da lissafinsu da iliminsu da basirarsu aka dukkan wasu ayyuka da aka yi a wannan jiha. Musamman mutumin nan ma'aikaci ne, ya fara tun daga shekara ta 1 sai da ya shekara 35 suka ba da gudun a wannan jiha tamu, kuma yanzu aka ɗauko su suka dawo harkar wannan siyasar. Da yardar Allah muna da yakinin cewa zai kawo ayyukan ci gaba a wannan jiha.
Ba a faje ko ina ba a farkon tafiyan nan ake jin kuna irin wannan magana, kar a je gaba kuma lissafi ya sauya.
A to ai tun ba a je ko ina ba ya zage dantse mutumin nan, ya cire babbar rigarsa, ya fito yana ta duba ayyukan jihar Jigawa. Wannan ta sa ya fito ya ce dukkan wasu fitilu na faɗin jihar Jigawa da ba sa yi, menene matsalarsu kuma a ina aka tsaya? Saboda haka injin da ya lalace a tada shi, wanda ya samu matsala a sake shi. Ya ɗauko harkar titin nan da refilling soil, sai da ya taɓa ta ya ji ingancinta, domin idan aka sa mota ta hau ya tabbata cewa abin nan yayi. Ya ɗauko wannan rodika ya taɓa su ya ji ingancin su, ya duba siminti, domin wannan abubuwan fa du ya nuna mutane cewa shi ƙwararren injiniya ne na duniya, ba ma na Afirka ko Najeriya ba.
Bello Garba Aliyu Wali kenan. Har yanzu dai muna layin yaban da muka jiyo shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta ƙasa, Injiniya Auwal Garba, bisa yadda aka sauƙaƙawa manoma taki da kuma naɗin shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Godiyata da kuma farin ciki dangane da ƙaddamar da wannan taki da mai girma gwamna yayi, wanda yake uba jagora a wannan jiha. Wannan abu da ya yi ya sa manoma cikin farin ciki matuƙa, kuma duba da shugabancin da ya sa na kwamiti wanda ya zaɓi mutane hazikai masu amana, dattawa kamar shi Sanata Mustapha Makama, wanda ya yi fice, mutum ne kwararre wanda ya san mu'amala da al'umma da mutane wanda suke na birni da na ƙauye. Hakika wanda ake zaɓi ne wanda ya yi wa mutane daɗi. Hakika wannan tagomashi da mai girma gwamna ya yi wa manoma a cikin wannan yanayi na kunci wanda kaya ya yi tsada, kayan amfani da ake yi a gona manomi ba zai iya biya ba, amma duba da wannan hali mai girma gwamna ya rage kuɗi na guga kuɗi har 9,000, wanda ba inda za ka je a ƙasar nan ka samu wannan. So ina kira ga manoma, ga su kansu mutanenmu wakil da na jiha da na ƙananan hukumomi da mazaɓu, su tsaya dama horon da muka ba su, tsaya su riƙe amana, su tsaya su riƙe yi adalci wajen ganin cewa wannan taki ya isa ga manomi. Muna godiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara daga kafa, Allah subhanahu wataala ya riƙe hannunka, Allah subhanahu wataala ya saka da.
Injiniya Auwal Garba kenan, shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar manoma ta ƙasa. Kuna shi ma shugaban ƙungiyar Jigawar Yau, Musubahu Musa, ya zo nan fili ne don yaba wa gwamna Malam Umar Namadi bisa amsa roƙon da suka shayi lokaci bayan lokaci kan matsalolin da suka dami al'ummar wannan jiha.
Lokacin da ake wahalar rashin kuɗi, ya kamata a kai POS babban asibitin Dutse, wanda cikin ikon Allah an kai wannan asibiti, an kai POS asibitin nan. Sannan mun yi kira a asibitin Dutse, ya kamata mai girma gwamna a duba a ga wannan asibiti ne da ke cikin capital, ba ya asibiti ne da ke wani local government ba, iya emergency da lab iya su ne da wuta. Kuma wanda cikin ikon Allah mai girma gwamna kafa da kafa ya je asibiti, aka je aka duba wannan asibiti aka gani, wanda insha Allahu zuwa lokaci kaɗan insha Allahu da aka kawo janareto, wannan janareto da a yi sabis. Da haka nake ƙara yi wa mai girma gwamna godiya. Wannan irin su ne mutanen da suka kamata suka cancanta al'umma samu a matsayin shugabanni. Muna kyakkyawan zaton cewa da a yi gwamnan da ba a taɓa irinsa ba a jihar Jigawa. Malam Umar Namadi shine gwamna wanda za ka faɗi matsalar al'umma a rediyo lokaci kalilan a zo a magance wannan matsala. Kwarai alhamdulillahi yanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu gwamna mai tausayi mai son ci gaban al'umma. Sannan mai girma gwamna, ina ƙara tuni ga ƙaramar hukumar Dutse, garin Karnaya, wanda mai girma gwamna kai saida ne ka je ka ga yadda ruwa yake wa wannan mutane ta'adi, wanda an musu alkawari lokacin yaƙin neman zaɓe da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da nasara da a taimaka musu. To mai girma gwamna, damuna ta zo, ina ƙarin tuni A wannan alkawari da aka musu. Sannan mai girma gwamnan, an bar Birnin Kudu, an fita daga Birnin Kudu can waje, akwai gada da ta karye wanda kusan da a ce kusan hannu ɗaya ake bi. Bayan nan mai girma gwamna, akwai can an wuce wajen Masaya, akwai gada guda ɗaya wacce ita ma hannu ɗaya ake bi. Mai girma gwamna, sai wata gada guda ɗaya wacce take iyaka da Nasari ta jihar Bauchi.
Kwamarar Musubahu Musa kenan. Daga wannan sai siyasar ƙungiyar ɗalibai, inda muka karɓi bakuncin tsohon sakataren ƙungiyar, Kwamarar Saifullahi Abbas, wadda ke roƙon gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya yi wa Allah da ma'aiki ya leƙa cikin abin da yake faruwa a ƙungiyar bisa zargin aikata ba daidai ba kan abin da ya shafi kuɗi.
To, ina kira ga mai girma gwamna, ina ba da shawara ga mai girma gwamna akan yayi duba na tsanaki akan ƙungiyar ɗalibai, akan menene yake wakana akan shugabancinta, ba ma iya shugabanci ba, shi kansa asusun ƙungiyar. Ga mu kanmu, ni kaina ban yarda da kana da kana ba.
Saboda me kenan?
Eh to, saboda ba Allah ne a gaban mu ba misali, kuma ba abin da yake, abin da muka zo yi ba shi muke yi ba, abin da ya kawo mu ba shi muka yi ba.
A wani fa zai ce har yanzu bai gane me kake nufi ba.
Eh to, ina nufin cewar ni dai har yana ina kan bakata. Na yi rubuce-rubuce, ba mamaki wasu sun gani, sun ga rubuce-rubuce na a Facebook. Na yi rubuce-rubuce akan cewar ina so mai girma gwamna lalle lalle ya tuhume mu, ya tuhume mu ƙungiyar ɗalibai waɗanda suka sauka a baya. Ina kira ga mai girma gwamna ya tuhumi wannan ƙungiyar, ya tuhumi waɗannan shugabannin da suka wuce a baya.
Da wannan laifin kenan zai tuhume su?
To, da laifin cin hanci da rashawa zan ce ne ko menene ne, da kuma almundaha ne.
Ba ka ce da kai a ciki ba kun ci rashawa ne, in ka faɗa a duniya ba shikenan ta yadda ba?
A'a, to ai magana nake yi mai harshen damo ake cewa ko menene. Ni dai na san ina da hujja, kuma ni kaina hujja ne a idan al'umma, tunda ni ne sakatari, tunda na ci a tuhume mu, ina da na san abin da na taka, ni na san me nake, me na kulla akan wannan batu. Gwamnati tana ƙoƙarin ta wajen ta ga ta tallafa ɗalibai, ta ba da tallafi, an tallafin karatu da sauransu. Su kuma shi wannan tallafin an ba da, akwai wani percentage da ake cirewa a kuɗaɗen ɗalibai wanda shi muke kira da student dues. To wannan dues din shi ne nake kalubalantar. Ni kwata-kwata ma ban ma san me ma amfanin wannan dues din ba, wanda kuma har yanzu nan magana da nake gaya maka ban sanya aka da ita. Shi yasa nake kira ga mai girma gwamna ya yi duba akan ƙungiya.
Kwamrar Saifullahi Abbas kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sinid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa maɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.